Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. Mun zo muku da wani bayani ne akan yadda zaka canja wa mutum suna wani lokacin ba tare da ma shi kansa ya sani ba. Shi dai wannan abin da yasa ake amfani da wannan yanayin ake canja wa mutum suna, zaka ga cewa wani yana chatting da budurwar shi amma kuma baya so a gane cewa da ita yake chatting. Kamar yadda muka saba, idan muna so mu canja wa mutum suna a WhatsApp, za mu je contacts, za mu canja wa number sa suna. In muka canja saving a nan gurin, to idan muka hau WhatsApp wannan sunan zai canja, zai nuna wani sunan daban. To kamar haka ana yi shi ma a Facebook. Shine abin da muka zo mu nuna muku yanzu, domin saboda wasu 'yan sa ido ne za su sa maka ido su ga lallai da wa kake chatting, wasu kuma suna so su san da wa kake chatting a budurwarka, za a iya bin username ɗinta a je a tura mata friend request da irin abubuwa dai daban-daban wanda mutum zai iya kare kansa ta wannan ɓangaren. Saboda haka za mu nuna muku yadda ake yi har abu steps ɗin da za a canja mutum suna. Don ganin yadda za ka canja wannan suna, ku biyo mu ku sha kallo.
Idan ka shiga cikin Facebook ɗinka, mai yiwuwa shi wannan abokinka ne, amma kuma akwai wanda kake zaune da shi ba ka so ya gane cewa kuna abota da shi, ko kuma kasancewar budurwarka ce kana so ka ɓoye sunan, ba ka so a san cewa budurwarka ce, ko ma misali kana da aure so kake ka ƙara aure, sai ya kasance kana chatting da sabuwar wacce za ka aura, to kana tsoron kar matarka ta gani, za ka iya amfani da wannan hanya domin ka canja. Misali, shi wannan abokin nawa asali kun ga sunansa Usman Haladu. To amma ina so in canja mashi suna. Da farko ba a canja suna da sai kana amfani da Messenger. To amma yanzu ci gaba ya zo da ta cikin Facebook ɗin ma za ka iya zuwa ka canja wa mutum suna. Da farko za ka danna wannan alamar setting ɗin ne. Idan ka danna alamar setting, za ka danna cikinsa ne, zai kawo maka option. A cikin option ɗin nan ga inda ya nuna mana nickname. Nickname ɗin nan shi zai baka damar duk sunan da ka saita a ciki shine zai nuna maka. Yanzu ga sunansa a nan gurin, Usman Haladu. Zan iya shiga ga Usman Haladu, sai in goge sunan nasa, sai in sa masa Abokina na Amana, sai in yi saving. To wannan suna ya canja. Saboda haka idan na fito nan gurin, gashi nan ya koma Abokina na Amana. A da in kuka duba nan gurin za ku ga an saka, za a saka Usman Haladu, amma yanzu ya canja ya koma Abokina na Amana. Nan kuma in kuka duba shi ma gashi nan sun nuna mun cewa na canja sunan, "You set a nickname for Usman Haladu to Abokina na Amana." Kun ga na canja masa suna. Saboda haka da ya hau zai ga cewa na canja mishi suna. To ta wannan hanyar idan kuka ci gaba da chatting da mutum, duk chatting ɗin da zai zo za ku ga cewa wannan sunan ya riga ya canja.
Da fatan kun ƙaru kuma kun ilmantu da abin da kuka saurara. Abin da muka faɗa daidai ciki Allah ya haɗa mu aladan, kuskuren da muka yi Allah ya gafarce mu, kuma muna neman gafarar ku. Bayan haka, idan wannan ne farkon shiga ka channel ɗina, ina so ka danna mun subscribing, sannan ka danna mun alamar ƙararrawa, yanda duk sanda shiri na ya sauka zai sauka cikin wayarka. Nagode.